Kamar yadda aka sani, wannan alamun fitilu masu koraye su ne alamu na ɗawafi. Idan mutum ya zo zai fara ɗawafi, ta wannan fitilu zai fara. Daga nan zai ɗaga hannun shi ya yi kabbara ga dutsen Aswad Adham. Mutum zai yi kabbara ya ce Allahu Akbar. So wannan kewayo bakwai ake yi na ɗawafi. Shine wanda kuke gani al'ummar musulmi suke yi a Ka'aba a wannan rana. Za mu iya kiran ranar Laraba, wadda mutane al'ummar musulmi suke gabatar da ɗawafinsu da tuba ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma neman aljanna da neman tsari da kare su daga azabar wuta, azabar kabari, da kuma duk wasu buƙatocin mutum wanda in Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ka zo wannan guri, za ka roƙi Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuma mai karɓar du'a'i ne. Ba ƙayyade wata addu'a da za ka yi ba a wajen ɗawafi. Ba wata addu'a da aka ce ita kaɗai ce idan ka zo ɗawafi za ka yi. Sai dai akwai hadisai da suka yi maganan addu'o'i kamar haka, su ne: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan ita ce addu'a mafificiyar wadda ta ƙunshi duk wani abu da kake nema a duniya. Kana ka nemi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare ka daga azabar wuta, ya kuma baka duniya, ya kuma kare ka daga azabar wuta. To wannan ita ce dai addu'a wadda za ka ji a bakunan mutane suna karrara su. Kamar yadda muka yi alkawari cewa Tilawa TV insha Allahu za ta yi ƙoƙari ta kawo muku a ɗan abin da ya sawwaƙa. Kamar yadda kuke gani dai, ga al'ummar musulmi nan na faɗin duniya, jinsi kala-kala, yare kala-kala, kowa ya zo wannan ɗaki ana ɗawafi kuma ana kewaya shi kamar yadda kuka gani. Allah muke roƙo ya sa duk wanda ya kalli bidiyon nan, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka biya masa buƙatarsa kamar, amma ba ina yi ba ne irin wannan abin da za a ce sai ka karanta, sai ka, a'a, muna tawassuli da aikin Allah Subhanahu wa Ta'ala, farin cikin da za ka gani ana ɗawafin ɗakinka. To Allah ka biya ma bayinka dukkanin buƙatunsu. Sannan marasa lafiya, Allah muke roƙo ya ba su lafiya. Waɗanda suke gida ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mata masu ciki, Allah ka sauke su lafiya. Matafiya, Allah ka kai su lafiya, ka dawo da su lafiya. Mu ma da muka zo wannan ƙasa, Allah ka mai da mu gidajenmu lafiya. Fitintunu da abubuwa da suke faruwa a ƙasarmu ta Najeriya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka kawo mana ƙarshen wannan musifa, musamman a arewacin Najeriya. Ya Allah, ka san halin da muke ciki. Muna cikin wani tashin hankali na zubar da jinanan bayin Allah babu gaira ba dalili. Allah, muna tawassuli da wannan ɗaki naka mai alfarma. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan musifa. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan musifa. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan musifa a ƙasarmu. Ka zaunar da mu lafiya, ka amintar da mu, ka sa albarka a cikin rayuwarmu. Waɗanda suke sa hannu a cikin wannan musifa da ake, Ubangiji Allah, idan masu shiryuwa ne, Allah ka shirya mana da su. Idan kuma ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka yi mana maganinsu. Allah, muna tawassuli da wannan ɗaki naka da wannan ibada. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ka kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu. Wannan shine kewaya da na yi na farko, wanda idan an yi shi za a ɗaga hannu a ce Allahu Akbar, wanda za ku ga mutane sun ɗaga hannu suna yin kabbara. Allah, muna roƙonka ka amsa mana wannan aiki. Allah ka amsa mana wannan aiki. Allah ka amsa mana wannan aiki. A kaɗan kenan daga cikin Shi wannan wato rahoto da kuma a Tilawa TV ta yi ƙoƙarin ɗan tsakuro mu masu kallo da saurare. Allah muke roƙo ya karɓa mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Idan mutum ya gama ɗawafi, ya gama wannan kewaye da ake bakwai, to ga inda zai zo ya tafi ya je ya yi Safa da Marwa. Kamar yadda za ku gani, zan hasko muku. To nan ne mutum zai tafi ya je ya yi Safa da Marwa. Bacin ka gama ɗawafi, za ka zo kai raka'a biyu. Abinda za ka yi shine ɗawafi. So in kai ɗawafi, bacin ka yi ɗawafi ka gama kewaye, sai ka zo wannan ƙofa da kuke gani, ita ce idan ka gama ɗawafi za ka zo ka shiga. Kamar yadda ga mutane suna shiga, za a je a yi Safa da Marwa. Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana. Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana. To, ƙarshen dai shi wannan rahoto kenan da muka kawo muku daga ita wannan tasha ta Tilawa TV. Allah subhanahu wata'ala ya karɓa. Allah shi karɓa, Allah shi karɓa. Allah shi karɓa, Allah shi karɓa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أسألك من فضلك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ƙarshen shi wannan rahoto kenan. Kar a manta da subscribe da sharing da kuma comment na wannan tasha. Muna muku fatan alkhairi. A ma'assalam.